Hakki ne a kanka, hakki ne a kanka ka san yaya yaranka suke rayuwa a wannan lokaci. Abin da ya kamata ka yi nasiha, ka yi nasiha. Abin da ya kamata ka ja hankali, ka ja hankali. Wato malam, babban abin bakin ciki, Allah ya shiryas da mu. Babban abin bakin ciki shine yanzu yadda kai wannan maganan, za ka samu uba ko uwa yana da waya, yana da 'ya'ya samari ko 'yan mata. Shi kansa uban bai iya kame kansa daga abin da bai dace a wayarsa ba. Shi fa ubansu, don Allah yaya wannan zai hana 'ya'yansa? Ƙaddara yaron da yake shekaru 17, 18 bai gama mallakan hankalinsa ba. Yarinyar da take waɗannan shekarun tana bukatan wa zai mata jagora ya nuna mata. To shi fa babansu zai je ya buɗe wayarsa ya yi abin da ba daidai ba. Don Allah waɗannan yara rayuwarsu ba ta cikin haɗari? Uwarsu da ta haife su, uwarta ma ba ta iya kame kanta daga wayanta daga abin da bai dace ba. To yanzu wannan yarinyar tana da wadda zai nusar da ita abin da bai dace ba? Muna da wani wayo ne na shirme. Ba haka sunnar Allah yake ba. Wai kai ka ce za ka yi kuma ka ce wa ɗanka kar ya yi, wannan ko a wasan kwaikwayo hauka ne. Kai da ka yi kuma ka ce mai kar ya yi, kuma ka ɗauka wannan faɗan zai yi tasiri a zuciyarsa, ko bai ga abin da kake yi ba. Allah ya ƙi fir mutumin banza ya yi kwarjini a idon bayin Allah. Allah ya ƙi. Ka kaddara akwai waɗansu laifuffukanka da kake can ba wadda ya san kana yi, amma wannan abun ƙarya ne ka zo ka yi kwarjini a idon wani. Balle waɗanda hakkinsu ne a kai. Saboda haka matakin farko, mu iyaye mu ji tsoron Allah, mu tuna cewa idan muka gyara mu masu reno, nan ne za mu fuskanci yaya za mu gyara abin da muke reno. Amma in ka ɗauka kana da wayon da kai za ka je ka keɓe kanka ka yi ba daidai ba, su kuma ka zo ka hana su su hannu, to ka yaudari kanka. Saboda haka mu koma yadda malam ya faɗa, mu duba wayoyinmu tsakani da Allah. Kuma duk abin da ka ajiye a waya yana cikin hisabinka. Idan abun yana on air bai shafe ka ba, amma kana downloading ɗinsa ka ajiye, ya zama kayanka.